Littafin Taskar Ajali na 8 wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Masauraro, idan kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Taskar Ajali. Littafi na 1 da na 2 da na 3 da na 4 da na 5 da na 6, kai idan fa ba ku manta ba har littafi na 7 mun karanta. To yanzu za mu shiga littafi na 8 ba tare da ɓata lokaci ba. Idan dai kuna biye da mu a littafi na 7 ya ƙare ne a inda jarumi Darusi ya ajiye cokalin da yake cin abinci ya miƙe tsaye da nufin ya fice daga cikin falon. Amma sai Suzaina ta yi wuf ta miƙe da sauri ta sha gabansa kamar za ta rungume shi, domin ta kusance shi ainun har suna iya jin numfashin juna. A nan littafi na 7 ya ƙare, yanzu za mu shiga cikin littafi na 8 kenan. Cikin razana Darusi ya ja da baya, amma sai ta matse shi a jikin bango, ta dube shi ta ce, wallahi idan ka sake yunƙurin guduwa zan rungume ka a nan, na ƙanƙame jikinka. Jin wannan batu sai ya tsaya ya ce, don Allah ki yi haƙuri, kar ki yi min haka. Wai shin ke ba kya jin kunya ne sarki ko ummanki ta leƙo ta ganmu a haka? Suzaina ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, menene don an ganmu a rungume da juna? Waye bai san cewa ni da kai masoya ba ne na ƙwarai? Iyayena sun yarda da imaninka da kuma tsoron Allahnka, sun san cewa ba za ka yi wani mugun abu ba a gare ni wanda ya saɓa wa shari'a. Darusi ya murtuƙe fuska ya ce, amma dai ni kin san cewa haramun ne mu haɗa jiki da ke, tunda ke ba muharramata ba ce. Suzaina ta sake yin dariya ta ce, to mun haɗa jikin ne yanzu har da za ka fara yi min wa'azi? Idan kana son na matsa daga kusa da kai, sai ka furta da bakinka ka ce ka yafe min laifin da na yi ɗazu a filin gasa. Ko da jin wannan batu sai Darusi ya sake haɗa rai ya ce, ai ba a wajena za ki nemi gafara ba face a wajen Allah, saboda shi ne ya hana mana nuna tsiraici. Saboda me kike sanya suturar da ta bayyana dukkan surar jikinki? Ko da jin wannan tambaya sai Suzaina ta sunkuyar da kanta cikin alamun takaici ta ce, tabbas na san na aikata zunubi, kuma tun a sannan nake ta yin istighfari, amma na yi hakan ne domin na karya zuciyar Salira da ‘yar uwarta domin su gane cewa na fi su komai, kuma na yi musu nisan da ba za su iya kamo ni ba, tunda Allah ya yi mini baiwar da ba su da irinta. Wannan shine buƙatar ka, kamar yadda na sami labari daga bakin abokin tafiyarka Mujahid. A sirrance tun kafin a yi wannan gasa, burina shine kowace irin buƙata taka ta biya. Lokacin da Gimbiya Suzaina ta zo nan a jawabinta, sai murmushi ya suɓuce wa jarumi ta ce, to shikenan, na gode, amma daga yau kada ki sake aikata duk abin da kika san cewa Allah ya hana. Duk da dai na san akwai dokokin Allah da yawa waɗanda baki sani ba, amma dai aikin san waɗansu. Kafin jarumi Darusi ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni Gimbiya Suzaina ta sumbace shi a kumatunsa, ta juya cikin sauri ta ruga zuwa cikin gida tana mai cewa, yau zan yi barci mai daɗi a dukkan kwanakin rayuwata na duniya. Carab sai ta ji Darusi ya kira sunanta, take ta tsaya cak, amma sai ta ƙi yarda ta juyo ta fuskance shi, saboda a zatonta wani laifi ta aikata yanzu. Kawai sai ta ji Darusi ya ce, gobe da safe idan Allah ya kai mu, mun haɗu a filin gasa. Kada ki ragwanta mini ko kaɗan, domin ni ma ba zan ragwanta miki ba ko kaɗan. Duk damar da kika samu kada ki yi wasa da ita, domin so nake mu yi gasa ta tsakani da Allah domin na karɓi wannan kambu daga hannunki. Ki nemi taimakon Allah, ni ma shi zan nema. Duk mai sa'a da rabo sai ya samu. Ko da jarumi Darusi ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Suzaina ta kamu da tsananin mamaki. Cikin kaduwa ta juya da sauri domin ta tambaye shi dalilin wannan jajircewa da yake son duk su biyun su yi. Sai kawai ta ga yayi wuf ya fice daga cikin falon. Ya bi ta wata ƙofa wacce za ta kai shi can hanyar da za ta kai shi inda masaukinsa yake. Nan take jikin Gimbiya Suzaina ya sanyi, ta ji kamar ta ɓuya a wani wurin.
Inda ba za a ganta ba, saboda kada ta halarci wannan gasa ta gobe. Amma da ta tuna cewa rashin zuwanta gasar zai lalata tarihin gasar ma gaba ɗaya, sai hankalinta ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Haka dai Suzaina ta kama tafiya a cikin gidan sarautar ba tare da sanin inda ta dosa ba, saboda damuwa game da tunanin zuci. Al'amarin da ya janyo ta nufi ɓangaren masaukin su jaruma Salira kenan ba tare da ta ankara ba. Sai dai wannan lokaci Salira ne zaune a ƙofar ɗakinsu, daga ita sai wani mayafi ɗaurin ƙirji, kuma ta juya baya ne tana tsefe gashin kanta tana tashe shi da mataji. Kawai sai Suzaina ta bugi kujerar da Salira take zaune a kai bata sani ba. Mayafin da ke jikin Salira ya cire ya faɗi can gefe ɗaya. Ta yi tsirara, kuma gashi a lokacin kuyangin gidan sarautar na zaune a wajen. Cikin tsananin ɗimauta Suzaina ta miƙe sumbur ta ruga inda mayafin Salira ya faɗi ta ɗauko shi, ta sake rugowa da gudu zuwa gare ta da nufin ta rufe mata jikinta. Kawai sai Salira ta fisge mayafin ta yi jifa da shi, sannan ta dubi Suzaina a fusace cikin tsananin ƙiyayya ta ce, "Menene nufin ki suturta jikina alhalin kin yi min tsirara a gaban bayi domin ki tozarta ni?" Kwarjin wannan batu sai Suzaina ta ce, "Ko kaɗan ban yi niyyar tozarta ki ba, tsautsayi ne ya sa na zo na doki wannan kujera saboda bana cikin hayyacina sakamakon halin da na shiga na tsananin tunani." Kwarjin wannan batu sai Salira ta bushe da dariya har izuwa wani lokaci bata rufe bakinta ba, kuma babu alamar tana jin kunyar tsiraicin nata. Sai Salira ta murtuƙe fuskarta ta sake duban Suzaina cikin alamun ƙiyayya mara misaltuwa a karo na biyu ta ce, "Na rantse da girman shekaruna sai na yi ramuwar gayya a kanki. Lallai sai na yi miki tumbur a gaban ɗimbin mazajen garin nan domin na kunyatar da mutuncinki da darajarki." Ko da jin haka sai Suzaina ta yi hailala ta ce, "Da izinin Ubangijin Musulunci ba za ki samu wannan dama ba, ko da kuwa a cikin daji ne, ba wai a cikin gari ba, a gaban al'umma." Salira ta yi murmushi na mugunta ta ce, "Kada ki manta cewa akwai doguwar tafiya a gabanmu, tunda tare da ke za mu tafi zuwa kogon taskar ajali. Zan ga yadda za ki iya tsallake dukkan sharri na." A daidai wannan lokaci ne Yazirina ta fito daga cikin turakarta, ita ma tana taji gashin kanta ba tare da ta san abin da ke faruwa ba. Ko da ta hango Salira a tsaye tumbur a gaban Suzaina suna ta sa'insa, sai ta rugo da gudu ta lulluɓe jikinta ta shiga rarrashinta tana ba ta baki. Haka dai ta janye ta da ƙyar suka shige cikin turakarsu. Wannan abu da ya faru a tsakanin Suzaina da Salira sai da ya jefa Suzaina cikin tsananin damuwa da tashin hankali, har sai da ta yi kuka, kuma har dare ya yi nisa ba ta yi bacci ba. Ko da ta ga haka sai ta miƙe tsaye ta je ta yi alwala, sannan ta zo ta yi nafila raka'a biyu, ta shiga roƙon Allah tana mai cewa, "Ya Ubangijin komai da kowa, ka shiga tsakanin nagari da mugu. Ka sani cewa ba da gayya na yi wa Salira wannan abu ba, a bisa tsautsayi ne, amma gashi tana son ta ɗauki mugun mataki a kaina. Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka kare ni daga dukkan sharrinta." Aiko Gimbiya Suzaina na cikin yin wannan addu'a ne ta fara yin gyangyaɗi daga zaune, daga can kuma sai ta ɓingire ta kama barci ba tare da ta sani ba. Suzaina bata farka daga barcin da take yi ba har sai da aka yi kiran sallar assalatu. Sai da gari ya waye sosai sannan jama'a suka fara taruwa a filin gasar jarumtakar domin su more wa idanunsu kallo yadda wannan ƙarshen na kambun jarumta zai kasance tsakanin Gimbiya Suzaina da Jarumi Darusi. Kafin cikar sa'a ɗaya fili ya cika makil fiye da ko yaushe. Lokacin da babu masakar tsinke tunda aka fara wannan gasa bisa tarihi ba a taɓa samun cikowa irin ta wannan rana ba, domin har akan katangu da benayen gidajen jama'ar garin mutanen baje-baje ne. Ba komai ne ya janyo hakan ba face za a sake fafata gumurzu a tsakanin Gimbiya Suzaina da Jarumi Darusi, wato gawurtaccen sadauki da ya kawo addinin Musulunci a ƙasar. Bisa wannan dalili ne jama'a suka yi ta tururuwa daga cikin birane da ƙauyuka.
Suna shigowa cikin babban birnin. A wannan rana dai Gimbiya Suzaina da mahaifinta da wuri suka zo fada, ba tare da ɓata wani lokaci ba aka buga gangan fara gasa. Nan take su jarumi Darusi suka shigo cikin tsakiyar filin gasar, suka tsaya suka fuskanci 'yan kallo. Ko da Suzaina ta haɗa ido da Salira wacce ke zaune a cikin 'yan kallo tare da Yazirina da kuma Mujahid, sai Suzaina ta ga Salira ta ɗago mata hannu tana mata jinjina da murmushi. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa Suzaina kai kenan, ta kamu da tsananin mamaki, amma ko da ta tuno da irin furucin da Salira ta yi gare ta bisa ɗaukar fansar abin da ta yi mata bisa tsautsayi, cewar sai ta tozarta ta a gaban jama'a, sai nan take ta ji ta tsani Salira ainun. Don haka sai ta murtuƙe fuskarta ga Salira, ta daka mata harara kuma ta kau da kai ga barin kallonta. A daidai wannan lokaci ne su Salira suka ga wani baƙin attajiri ya shigo cikin filin gasar. Waɗansu baƙin dakaru na musamman na take masa baya, fuskar attajirin cike da gemu da ƙasumba, kuma idonsa guda a nane yake da wani ƙyalle baƙi, alamar cewa idonsa guda ne yake da gani. Gaba ɗaya jikinsa a lulluɓe yake da wata doguwar alkyabba mai daraja, ko hannayensa da ƙafafunsa ba a gani. Abinka da mai hannu da shuni. Nan da nan dakarun suka rinka buɗa masa hanya yana wucewa har sai da ya kusa zuwa inda karagar sarki take. Sannan dakarun sarki suka tsayar da shi, aka tuhume shi domin a san ko waye shi da kuma abin da ya kawo shi. Da jin haka sai attajirin ya ce shi ba fatake ne daga can wani birni da ake kira Damar kusa da ƙasar Misira, kuma yana fataucin kayan ƙyale-ƙyale, don haka ya zo ne domin tallata hajarsa ga sarki. Nan take aka sanar da sarki wannan jawabi. Lokacin da sarki ya ji wannan abin da yake tafe da wannan bakon attajiri, sai sarki ya ce a je a gaya masa cewa ba a nan ake kawo tallan haja ba, sai a can fada, nan filin gasa ne yanzu. Ya zauna ya yi kallon gasar jarumta, in ya so daga baya sarki zai aiko a zo da shi fada su gani. Bayan sarki ya yi wannan jawabi sai ya dubi hadimin da ya bayanin ya ce, ka gaya wa sarkin yaƙi ya zuba ido akan wannan bakon attajirin, saboda za ta iya yiwuwa cewa ɗan leƙen asiri ne akan baƙinmu ko mu kanmu. Hadimin ya gyaɗa kai ya ce, an gama ya shugabana. Shi kuwa jarumi Darusi yana tsaye a cikin filin gasar, suna masu fuskantar juna shi da Gimbiya Suzaina, sai ya hango shigowar bakon attajiri. Ko da Darusi ya haɗa idanu da attajirin sai ji zuciyarsa ta ɗan buga da ƙarfi. Nan take ya ji bai aminta da shi ba, duk da cewar fuskarsa cike take da gashi kuma idonsa guda a liƙe yake, sannan akwai tazara mai ɗan yawa a tsakaninsu. Da Darusi ya ga kamar ya taɓa ganin fuskar wannan attajirin, amma sai ya kasa tuno a inda ya taɓa haɗuwa da shi. Nan take dai alƙalin gasa ya ɗaga hannunsa sama kuma ya sauke. Faruwar hakan ke da wuya sai aka buga gangar fara gasa. Ai kuwa sai jama'a suka kaure da shewa gami da tafi da jinjina, kowa na wasa gwaninsa. Duk da cewa jarumi Darusi bai kasance ɗan gari ba, amma sai gashi masu goyon bayansa na neman yin kunnen doki da na Gimbiya Suzaina. Lokaci guda Darusi da Suzaina suka zara makamansu. Ita Suzaina addunanta ne guda biyu, shi kuma Darusi takwabi ce garkuwa kawai. Sai suka rugo da gudu zuwa kan junansu, suka runguntsume da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suƙa cikin zafin nama, juriya da jarumta mai matuƙar ban al'ajabi. Nan fa filin gasar ya daɗa ruɗewa da shewar jama'a, sai da Suzaina da Darusi suka shafe sa'a 1.5 suna mugun baƙin artabu, banda ƙarar haɗuwar makamansu da fitar numfashin bakinsu da kuma ƙarar da ke tashi a cikin filin, babu wani sauti da ke tashi, saboda gaba ɗaya 'yan kallon sun tattara hankalinsu a kan jaruman biyu, ko motsin kirki babu mai yi. Ana cikin wannan gumurzu ne Yazirina ta dubi Salira ta ce, hakika Suzaina ta ci ga jarumar gaske, tunda ko ni da ke Ba za mu iya shafe wannan lokaci mai tsawo ba haka muna fafatawa da jarumi Darusi face ya gama da mu. Sada Salira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi, sannan ta ce, gaskiya ne, Suzaina jaruma ce ta kwatance, sai dai duk wannan jarumtakar tata ta banza ce, domin nan da cikar wani ɗan lokaci za ta zama gawa a nan cikin filin gasa, kuma a yau ɗin nan zan fara samun yardar jarumi Darusi. Ke sani cewa a gobe sai dai a tafi da gawar Suzaina zuwa kogon taskar ajali. Jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Yazirina, ta dubi Salira cikin kaɗuwa da ɗimbin mamaki ta ce, menene zai kashe Suzaina kuma ya zai baki amincin sa? Da jin wannan tambaya sai Salira ta bushe da dariya ta ce, ki zuba min idanu kawai, za ki ga amsar waɗannan tambayoyi naki daga nan da kike zaune. A daidai wannan lokaci ne Suzaina da jarumi Darusi suka ja da baya, suka yi cirko cirko suna haki saboda gajiya, domin ƙarfi ya zo ɗaya a iya yaƙi. Ai kuwa sai fadar ta sake kaurewa da shewa, ana yi musu jinjina kamar haɗin baki. Sai duk su biyun suka yarda makamansu, suka gyara tsayuwarsu, sannan suka rugo da gudu suka rugunsume da sabon masifaffen faɗa, suna masu kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Nan fa jama'a suka ga wani abin al'ajabi na ta faruwa. Da zarar Darusi ya sami nasarar naushin Suzaina, sai aka ga nan take ita ma ta rama da irin naushin da ya mata. Duk irin gwaninta da ɗayansu ya yi, sai a ga shi ma ɗayan ya yi irin ta sak. Nan fa 'yan kallo suka rinka cewa wannan faɗa shiri ne, dama jaruman biyu sun tsara yadda za su yi gumurzun. To amma abin da ya rusa wa 'yan kallo wannan tunani shine dukan gaske jaruman suke yi wa juna, domin har sun haɗa wa junansu jini da majina. Tsananin juriya da baƙin naci ne ya sa ɗaya daga cikinsu ya kasa kai abokin gwaninsa ƙasa. Nan fa gumurzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya zama na cewa an sake shafe wata sa'a ɗaya da kusan rabi, amma abin da ƙarshen gumurzun ke nuni shine ragas. Shi kuma jarumi Darusi ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi wannan karon ƙarfinsa ya zo daidai da na Suzaina. Duk da wata dabara da ya yi kuma ya yi amfani da dukkan ƙarfin damtsansa, amma a banza. Su kansu 'yan kallo sai da suka ƙosa su ga ƙarshen wannan masifaffen gumurzu. Sai da ta kai cewa Suzaina da Darusi sun fara layi tamkar waɗanda suka sha giya suka bugu saboda tsananin gajiya da galabaita. Bisa ƙa'idar wannan gasa, da zarar sa'a 3 ta cika ba a sami gwarzon ba, za a tsayar da wasan a sauya masa tsari. Ko da sarki da mahaifiyar Suzaina suka ga an shiga wannan hali, sai hankalinsu ya dugunzuma ainihin saboda tsoro kada Suzaina da Darusi su rasa lafiyarsu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Darusi ya ga wani uban gudan jini ya furzo waje daga cikin bakin Suzaina. Nan take Suzaina ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta cikin matuƙar galabaita, cikin firgici da tsananin mamaki da ɗimauta. Jarumi Darusi ya tallafo Suzaina a ƙirjinsa, ya kurma uban ihu yana mai ƙwalawa likitoci kira. Kafin a yi wani yunƙuri sai aka ga wata doguwar kibiya ta taho da gudu za ta soke jarumi Darusi, amma sai Salira ta dako tsalle sama daga cikin 'yan kallo ta sha gaban Darusi. Take kibiyar ta soke Salira a gefen ƙirjinta, ta hudo ta gadon bayanta. Salira ta faɗo ƙasa tim, ta baje a ƙasa sumammiya. Nan fa Darusi ya sake ɗimaucewa, ya rasa inda zai tsayar da hankalinsa a tsakanin masoyiyarsa Suzaina da kuma Salira wacce ta ceci rayuwarsa yanzu. Take tabbas in ba don tatar wannan kibiyar ba, da goshinsa kibiyar za ta shige. Shi kuwa sarki da dakarunsa tuni sun zara takubba, sun ɗaga garkuyoyi, sun yi wa filin gasar ƙawanya. A lokacin da filin gasar ya motsi, jama'a suka kama guje-guje da iface-iface cikin firgici. Nan da nan aka ɗauke Salira da Suzaina da gudu aka shige da su zuwa cikin gidan sarautar. Likitoci suka dukufa akan aikinsu. Sarki Darusi da sauran dakarun birnin kuwa sai suka shiga bincike don gano maƙiyin Da suka harbo wannan kibiya, kuma aka tsananta tsaro a cikin birnin, ya zamana cewa an kulle gaba ɗayan ƙofofin gari, ba shiga ba fice, aka kafa dokar kai kawo. Lokacin da su sarki suka shafe kusan rabin sa'a suna ta kai kawo a cikin birnin, suna binciken baƙi da mutanen gari, amma ba su gano wani mai laifi ba. Sai hankalin sarki ya dugunzuma ainun, ya dubi Darusi cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa hankalina bai taɓa tashi ba irin yanzu. Ga Gimbiya can a kwance rai a hannun Allah, kuma ga Salira can ma a kwance magashiyan wacce ta ceci rayuwarka. Da farko na yi zaton cewar wannan lugudan duka da kai wa Suzaina ne ya sa ta yin wannan aman baƙin jinin, amma daga bisani likitoci sun yi bincike sun gano cewar guba aka bata ta sha, kuma gubar tana da tsananin ƙarfin da take kashe mutum a cikin daƙiƙu kaɗan. Na yi mamakin da ta kawo har yanzu, wane ne ya bata guba ta sha, kuma waye yake ƙoƙarin kashe ka? Wannan shine abin da ya kamata mu yi ƙoƙarin ganowa. Bisa wannan dalili ne yanzu ni da kaina tare da dakaru za mu rinka shiga gida-gida muna bincike. Duk inda muka ga irin gubar da aka baiwa Gimbiya ta sha ko kuma irin kibiyar da aka harbo maka, mun san a nan ne maƙiyan suke. Kai yanzu ka koma can gidan sarauta ka ga halin da Gimbiya take ciki, kuma ka haɗa ƙarfi da yaranka da dakarun gidan sarautar. Ku fara tsananta tsaro sosai, kada a bar kowa ya shiga cikin ɗakin da Gimbiya da Salira, hatta abokiyar tafiyarku Yazirina ban yarda da ita ba, kada a bar ta ta shiga inda suke. Kowa ma yanzu abin zargi ne. Kwarajin wannan sai Darusi ya dubi sarki cikin alamun damuwa ya ce, ya shugabana, idan haka ne ai ni ma abin zargi ne, ya kamata a bincike ni. Sarki ya gyaɗa kai ya ce, idan har za a bincike ka to dole ne ni ma a bincike ni. Ina mai tabbatar maka da cewa jama'ar garin nan ma sun yarda da kai fiye da ni, saboda kai ne ka kawo musu addinin gaskiya. Ni ma dai na ga kamar sarki yana zargina ne da na yi muku karatu da yawa, saboda haka bari na tsaya a nan.